Kashi na 12. Ji ne ana ta neman shi, alamun jirgi zai tashi, shi kuwa ko a jikinsa. Lokacin na buɗe idona a hankali, idonsa ya sauya launi, ya kaɗa ya yi ja, amma hakan bai hana wani abu fitowa ba yana shiga cikin nawa idon. Ji ne ƙafafuna ba za su iya ɗauka ta ba, silalewa zan yi ƙasa, ya yi azamar riƙe ni, sai dai na ji ni ya yi min wata kyakkyawar runguma. Fashewa na yi da kuka wanda ya fi na farko, bubbuga bayana yake ya kasa magana, ina juyar da zuciyarsa ke duka. Ɗago ni ya sumbaci goshina, kuncina da tafin hannuna. Sai da na rintsa idona kafin ya yi min raɗa daga kunne, "Ina maki fatan alkhairi, matar Muhammad Kasim. Sai wata rana ba za ki sake gani na ba, ki yi haƙuri da ni, mun haramta ga juna har abadan. Ba zan iya karyawa ma alƙawarinta ba. Zan je na yi jinyar zuciyata, ki kula da kanki and please forget about Arif Faruk. Goodbye, Ummul Khairi." Silalewa na zo yi zan zube saboda yadda jikina gaba ɗayan shi babu kuzari, babu ƙarfi tare da ni. Ji ne an yi azamar riƙo ni, ba zan iya gane ma ko waye ba. Na dai ji muryar Ya Jahid yana cewa a buɗe mota, ƙilan shi ne ya tare ni. Motar aka saka ni, sannan na fara dawowa hayyacina. Ina hango jirgi ya lula cikin sararin samaniya, wani kuka ne ya kubce min mai rikitarwa. Na dunƙule waje guda ina jin abin. Anti ce ta rungumo ni jikinta tana lallashi na, "Ki yi haƙuri mana, an ce maki ya tafi kenan, duka wata nawa ne in Allah ya kai mu." Ji na Ya Jahid ya ce, "Ni ma cikin satin nan zan tafi ai." Cikin ruɗewa na ce, ta ce, "Rufa min asiri, ka bari idan an yi auren sai mu tai duk inda kake so, amma wallahi banda yanzu. Ba zan iya jurewa ba." Murmushi ya ce, "To ta yaya kike tunanin ita za ta iya jurewa? Kin san irin ɗacin da take ji cikin zuciyarta kuwa?" Daina kukan na yi don ina son tabbatarwa shin da gaske auren za a yi mun, don maganganunsu sun nuna min cewa an san da ƙaunarsu a gida. "Anti, wai da gaske aure ba Abu zai man?" Kallo na ta yi ta ce, "Ina kika ji wannan magana bacin an hana kowa ya yi muku ita?" Ji ne wani ƙullutu ya zo min wuya ya tokare. Shiru nai, ban sake tankawa ba don wani abu ya fi gaban kuka. So nake na je na yi na ji shin dalilin da zai sa a tsige min karatu a yi min aure bayan ni na ce bana so, bana son shi. Yanzu a bar ni na yi karatu na mana. Wallahi duk wanda ya yi dalilin wannan maganar, Allah ya isar min. Muna isa gida a fusace na fito na wuce ɓangaren ma. Bata nan, na zube kan gadona ina ta sharar ƙwalla. Ji nake kamar na yi tsuntsuwa na bi shi. Wani irin yanayi nake ciki. Rashinsa ya fi mun ciwo matuƙa akan auren da aka ce za a yi man. Ji nake ban da wani sauran farin ciki ko annashuwa akan tafiyarsa. Duk wani feeling ɗinsa da nake ji a da can baya, na yanzu ya linka shi 10. Ƙirjina nake jin yana mun nauyi, ji nake ba zan iya kaiwa har wannan lokacin ba. Wata 4 ko ma fiye da haka wannan abin da nake ciki zai bar ni kuwa? Ma ce ta fito daga banɗaki ta yi wanka, kallo na take yi bata ce komai ba. Ina ganin ta na faɗi na tashi na faɗa jikinta na rushe da wani irin kuka mai tsananin cin rai. Bata yi ƙoƙarin lallashi na ba kuma bata ce min komai ba. Yi nake yi har ina jin kamar numfashi na zai ɗauke. Cikin kukan nake ce mata, "Ma, me yasa zaki yarda a yi min aure nan? Ma, kin fi kowa sanin ban so, ni bana so, karatu nake so a yanzu. Ba wai aure ba ma, wallahi in aka yi shi zan shiga wani hali. Ki taimake ni ki yi min rai." Rungume ni ta yi tsam a jikinta muka ƙarasa saman gado da ita, sai lokacin ta shiga lallashi na, "Ya isa haka, ki daina kuka. In kina son na yi maki bayani, idan kuma ba kya so to ki yi ta kukan." Dole na yi shiru ina sauke ajiyar zuciya, sai shan majina nake. Shiru duk muka yi ina sauraron ta. Cikin taushin murya da lallami ta fara min bayani. "Bayan tafiyar ki makaranta kin koma hostel, zuwan inna gidan nan ya fi 5 tana zuwa wajen mahaifinku bai dawo ba. Bayan ya dawo ta sake zuwa, muna tare lokacin ko ansa gaisuwa ta bata yi ba, take yi wa abbanku magana akan tana bashi umarnin cikin wata 3 ya aurar da duk yaran da ke gidan nan, don Salma ta je ta same ta akan cewa ita fa bata son karatu, aure take so, kuma wanda take son ni na hana shi ya amince da ita. Ina son dole sai na bashi auren ki. A nan ta san cewa Arif ba nawa bane. Ta yi faɗa ta tashi hankalin kowa a gidan nan, har take cewa sai ya bar gidan tunda ba na uban shi bane. Wallahi idan bai bar gidan nan ba sai ta tsine ma mahaifinku. A nan fa shi ma ya nuna mata nashi ɓacin ran, ya ce Arif ba zai tafi ko ina ba, shine uban shi har duniya ta tashi. Ta ce to kuwa wallahi zai ga ɓacin ranta, kuma muddin bai aurar da ku ba ta san matakin da za ta ɗauka a kai, kuma wallahi muddin tana raye cikin ku.
Jikokinta babu wacce za ta auri Arif. A nan ne na ce ta kwantar da hankalinta, duk cikin yarana bai da mata, domin Arif ɗana ne na cikina nake kallon sa, yayansu ne shi tsayayye a kan lamarinsu. Nan ta ce min na yi mata rashin kunya. Ke tashin hankali babu ƙaƙƙautawa, sai da ƙyar Anni ta fidda ta a cikin gidan. Ranar Salma bata kwana a gidan ba, don wallahi na yi alƙawarin ta shigo hannuna sai na lahira ya fi ta jin daɗi. Bayan wannan ya wuce, abbanku ya zaunar da ni muka yi magana kan issue ɗin, cewa Salma fa ta dage akan muddin bata samu Arif ba, to kuwa babu wanda za ta zauna da shi. Kuma Kairat ba za ta zauna lafiya da shi ba don wannan tsoron da kike mai. Salma ce ta kai sunanku wajen malamin zaure akan ya shiga tsakaninku ya miki tsoron shi, ya fi da duk wani yanayi da soyayyar shi cikin ran ya fidda miki duk wani yanayi da soyayyar shi a cikin ranki. Kin ji dalilin jin tsoron shi. Abunku ya je ya yi bincike sosai ya gano hakan. Daman ni tun tana nan gidan na lura da ita, ba dai cewa komai na yi ba. A nan dai ya ce mun kowaccen ku ba za ta aure shi ba, kuma aurar da ku shine ya fiye mishi kwanciyar hankali. Yana jin tausayin ki don yadda ya ga kina son karatun ki, yana jin takaicin tsige ki da zai yi, amma dai bai da mafita. Sannan wannan da har ya ce akwai yaron abokinsa zai haɗa ki da shi, to kwatsam sai ga yayanku ya zo yake sanar da abunku cewa ai kina da ma wanda kike so, kada ya yi miki wannan auren na haɗi. Saboda son da Arif ke maki yasa abunku canza ra'ayi kan hakan, ya ce zai yi bincike a kan shi, kuma ya yi, ya tabbatar da nutsuwar shi da gidansu. Zuwa yanzu idona ya bushe, sai dai wani irin masifar zafi da suke min. Zuciyata duka kurin take. Na ce ma wallahi ni ban son shi, ba son shi nake yi ba, kawai mutunci yake min saboda ya san ni ƙanwar ya Arif ce. Bai ce yana so na ba. Kallon ta na yi, ya ce ta ce na sani kai da duk abin da ke faruwa yayanki ya gaya min, ya ban shawarar kuma da ta dace da ke. Kallon ta nake cike da mamaki, wace shawara kenan? Ya ce in tsaya tsayin daka don ganin kin auri dakta, domin hakan zai kawar da tsananin kishin da Salma ke yi da ke, hakan zai ɗauke idonta daga kanki ta barki ki yi rayuwarki cikin aminci, saboda yanzu ta haƙura da shi ne saboda ta san ke ma ba za ki same shi ba. Saboda Arif ya tafi kenan har sai an yi auren ku kuna tare ko zai dawo. Don haka ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri Kairat. Duk abin da yau ka ga kana ta haukan son shi baka same shi ba, to Allah ya san hakan shine mafi alkhairi. Ban san dalilin da yasa Allah ya sa lamarin ya zo a haka ba, ni dai na san zaɓi na bashi, kuma wannan shine zaɓin da ya ba mu ni da ke, don ban taɓa hutawa da wajen yi muku addu'ar samun abokan zama na gari ba. Don haka kar ki bani kunya, kar ki biye wa zuciyarki ta kai ki ta baro ki. Ki rungumi ƙaddarar ki, hakan shine alkhairin ki. Shiru nai na runtse ido na, yadda nake jin ƙirji na yana suya, ina jin baki na yana ɗaci, yasa na kama ambaton sunan Allah. Ina karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mun fi minti 30 shiru babu mai cewa komai, sai lazimi nake. Ita kuma tana shashafa kaina har na ji abin da ya tsaya min akan maƙogwaro ya rage kaifi. Na ce ita Salmar wa za ta aura ma? Wani ne ɗan uwan mamanta, sun ma daidaita kansu. Ɗazu faɗan da kika ji abunku na mata kan cewa ita ba za ta yi aure ba, za ta yi karatu ba ne. Ita ma antinku ai sun daidaita ita da Jahid. Abun ya yi man daɗi sosai, da a ce yayanku zai yarda sai ya auri Mina. Saboda bugawar da zuciyata ta yi sa dole na rintsa ido. Ta ci gaba da cewa amma ba zan masa tutsu ba, na bar shi ya wuce daga rashin samun ki, sai yanzu na san ban kyauta mashi ba Kairat, saboda tun farko bakin ki yake ba, saboda ni ya koya wa kanshi shamaki da ke, baya wasa da ke, bayan yanayi da kowa yanayi ne, don ke ma ki cire abin da ke ranki a kan shi. Yana ganin idan kun mani biyayya zan ji daɗi. Ina son Arif saboda biyayyar shi gare ni. In dai zan yi farin ciki, to kuwa komi zai mai, zan yi kewar shi sosai. Dalilin kuka na kenan ɗazu, don na san wallahi ba zai dawo don yanzu ba yanzu ba. Na kira Yaya Hafsa na yi mata bayanin komai, ta kuma fahimce ni. Na ce ta yi ƙoƙari bayan bikin ku ta sa shi ya dawo, to kuma ta tabbatar min da hakan. Ya matsayin karatu na yanzu kenan? Ajiyar zuciya ta yi ta ce yana nan, kuma ko bayan an yi biki zaki ci gaba insha Allahu. Ai Muhammad ba zai hana ki karatun ki ba, ki yi ƙoƙari ki yi shi, ki yi masa biyayya, ki koya ma kanki son shi. Na san ma za ki so shi dan yana da komai da ya dace a so shi. Anti Shida ce ta shigo mun Tare da abinci, don sai yanzu na tuna da ashe fa ko breakfast ban yi ba. Tashin hankalin da nake ciki ya danne yunwar da nake ji. Duk da haka wanda na ci bai yi yawa ba. Wanka ne na zo na kwanta, da ƙyar na samu bacci ya ɗauke ni. Ƙarfe 6 na yi shirin komawa school. Gaba ɗaya bana cikin yanayi na jin daɗi, zuciyata ciwo take. Anya zan iya jure rashin ya tare da ni? Wai wannan wani irin lamari ne? Ya Allah, kai ne ka halitta mun wannan zuciyar, ka fi ni sanin halin da take ciki, ka kawo mata agaji. Ban san ta yadda zan sarrafa ta ba. Goge ƙwallana na yi bayan na gama shiryawa, fitowa ne na samu duk suna falo. Wajen Anni na je na rungume ta, na ji ƙwalla sun cika min idona. Na yi saurin sharewa, na ce masu zan wuce. Ya Amina ta ce sai na biyo ki gobe. Za mu yi magana da Daddy. Idan ya amince, sai gobe idan na gama shiryawa za ki gani, ko ma ki bari mu tafi tare. Murmushin dole na yi, na ce ina da class ƙarfe 8, ba zan zo na yi missing ba saboda lecture tana da mahimmanci sosai. Jinjina kai ta yi ta ce da kyau Dr. Khairat, ana son irin haka. Duk dariya suka yi. Anti ta ce Dakta, dama wallahi ina son in ganki, tashi ba ni da lafiya, ko za ki duba ni? Dariya ma ta bani. Na wuce su suna ta dariya, na lura da su so suke su rage min raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyata. Jikata na ɗauka na fito, na ce wa ma don Allah a ban mota haka nan, wallahi na gaji da yawo kan taxi. Ki bari ki yi wa abbanku magana, idan ya yarda sai a baki. Sallama na yi musu na fita saboda tunani, ban san ma na zo bakin titi ba. Haka dai na isa makaranta, Husna bata kai ga isowa ba. Zubewa na kan katifar mu, na hau tunanin dai da yanzu na san kuma mun ƙulla ni da shi. Sai dai a class muka haɗu da ita, tace shigowar ta kenan, wallahi da bata so dawowa ba don dai tana son ta ji yadda ake ciki ne. Ganin yadda ido na ya rauro zan yi kuka yasa ta ce a'a, kar ki yi a nan, bari a gama komai sai ki gaya min. Ranar ba komai na gane ba sosai, amma ina yin bakin ƙoƙari na ganin na fahimta, don akan darasin zai mana test gobe. Ko da muka koma hostel kuka na ta yi, sai da ƙyar na iya gaya mata duk abin da ke faruwa. Ina kuka ina shesheka, ita kanta sai da ta ringa ƙwalla. Rungume ni ta yi tana bani haƙuri kamar yadda ma ta yi, don yanzu babu wata mafita da ta wuce haƙurin. Wannan dare ban iya samun bacci ba har garin Allah ya waye. Sadda za a ce rana ta yi, wani mugun zazzaɓi ya sauko min, har wata makyarkyata nake, haƙorana suna gugar juna. Duk inda hankalin Husna yake yayi masifar tashi, kuma na hana ta kira wani ɗan gidanmu. Ƙarshe dai saboda dole gida na koma saboda ciwon yaƙi sauƙi, zuciyata ciwo take babu ƙaƙƙautawa. Sai da na dangana ga asibiti, kwana na 5 cikin kwanakin nan kuwa dakta ma du ya sukurkuce. Bayi nan bayi can, safe, rana, dare, har kowane lokaci ma zaka gan shi, har mahaifiyarsa ya kawo ta duba ni. Sai da na ƙare kwana na ƙara kwana 2 a kai sannan aka sallame ni. Gida na koma bayan an sallamo ni, da ma ƙin yarda ta yi da na ce a bar ni makaranta na zan koma. Wai ita a'a, ta fi son ina gabanta har na ida wartsakewa. Ya Amina kamar ita ke ciwon, duk ta bi ta damu. Kin komawa hostel ta yi, wai sai na warke mu koma tare. Abu kanshi ya shiga damuwa matuƙa, in har yana gida yini yake zarya ɗakin ma yana duba ni. In ya tadda ina bacci zai sumbaci goshina ya ce Allah ya yi miki ta alkhairi, Allah yana tare da ke. Cikin ikon Allah na samu sauƙi sosai, har nakan fito falo a ɗan yi fira da ni, saɓanin kwanakin baya da ko magana bana son yi kuma bana son a yi min, don idan aka cika ni da magana zan fashe maka da kuka. Dole suka ƙyale ni, amma yanzu ni da kaina nake fita can. Dakta yau ya ce zai zo ya sake duba ni, kasancewar yanzu muna waya ba laifi, don an yi komi game da maganar aurenmu, manyan shi sun zo an yi komi cikin mutuntawa. Har ita ma Salma nata sun zo, duk rana ɗaya za a ɗaura, amma na su Anti Shida ba yanzu ba. Ya Jahid ya ce a yi mishi haƙuri sai nan gaba, akwai abin da yake muhimmanci a gare shi. Na yi ƙoƙari matuƙa wajen ganin na cire damuwa da tunaninsa, amma lokaci-lokaci nakan ɓoye na yi kukana don shi ne abin da zai rage min raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyata dangane da rashinsa. Na fawwala wa Allah komi. Na anshi dakta matsayin mijina tunda na lura son da yake yi min mai girma ne, soyayyarsa mai sanyi da shiga ran duk wanda ake ma. Haƙiƙa na yarda da maganar ma da take cewa yana da duk abin da za a so shi. Na farko dakta handsome guy ne, ɗan gayu ne sosai, daga yanayin shigarsa zaka gane haka. Sannan ma'abocin ƙamshi ne, kowane lokaci zaka same shi tsaf-tsaf.
Yana da son ƙanshi tamkar Yaya Arif, don shi kafin ma ya iso guri ƙamshinsa zai fara yi maka sallama.
Shi ma dakta haka, sannan ga fara'a. Ban taɓa ganin sa yana shan mur ba, ko cikin aji fuskarsa a sake, ba za ka ce yana dariya ba, kuma ba za ka ce.